Gudun zuwa kotu ya sa Adam A. Zango ya saki matarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka na AA Boka. Gudun zuwa kotu ta sa Adam A. Zango ya baiwa matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Yadda Junaidiya ta shirin gidan Badamasi ta zama silar rugujewar auren na shi da Adam A. Zango ya yi. Jaridun Najeriya a yau sun rawaito cewa a ƙarshe dai shahararren jarumi kuma mawaƙi a Kannywood Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa watanni 5 bayan ta yi yaji sakamakon rikicin da ya addabi auren nasu. Wata kyakkyawar majiya ta kusa da Adam A. Zango ɗin ta shaidawa jaridar AA Boka cewa jarumin ya yi saki ne a shekaran jiya Litinin, inda ya aika mata da takarda a gidan iyayenta da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Da ma dama ya taɓa sakinta tun tana amarya, amma ba ta kai ga komawa gida ba. Ya mayar da auren nata nan take, misali ya sake ta a cikin gida kuma ya mai da ita. Saboda haka a yanzu saki biyu ya tabbata, wanda ake ganin daga wannan dai magana ta ƙare. Wannan shine sakin mace shida da Adam A. Zango ya aura a rayuwarsa. Wata majiya ta shaidawa wakilinmu cewa da farko Adam A. Zango ya fijire ya ce ba zai saki Safiya ba, duk da yake ta sha alwashin ba za ta taɓa komawa gidan shi ba. Amma sai iyayenta suke yanke shawarar cewa za su aika shi kotu domin a ƙarshe a kashe auren nata. Da ya ji haka ne ya ba ta takarda don gudun a yi fallasa a kotu. Idan kun tuna, a watan Fabrairu mujallar Fim ta ba ku labarin yadda rikici da ya turnuƙe tsakanin ma'auratan biyu ya fito fili sakamakon wani bidiyo da Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na TikTok kan yanayin zaman aurensa da shi da matarsa. A bidiyon mai tsawon minti 3 ya bayyana saɓanin da ke tsakaninsa da Safiya, wanda ya yi sanadin barinta gidansa. Bidiyon na kare kai ne daga zargin da matarsa ta yi masa na kasa kulawa da gida a wani saƙon murya da ta tura wa wata mata mai suna Anty Fati wadda ke zamanta a Saudiyya. Duk da yake Zango ya tabbatarwa da duniya cewa bai kai ga sakin Safiya ba lokacin, amma ya ce akwai yiwuwar zai sake ta ɗin idan har ba a sasanta ba. Lokacin da ya bidiyo ɗin, masu sharhi a social media sun nuna masa bai kyauta ba har ya fallasa sirrin gidansa a kafar sada zumunta. Hakan ya sa ya yi wuf ya goge bidiyon daga shafinsa, to amma lokacin har wasu sun kwafi bidiyon. Bidiyon ya bazu a social media kamar wutar bazara kuma ya jawo cece-kuce tsakanin masu sharhi. Zango ya yi ƙaurin suna wajen aure saki, domin kuwa Safiya ita ce mace ta shida da ya aura ya saki. Da farko ya auri Amina 'yar garin Kaduna a cikin shekara ta 2006, ta haifa masa ɗansa na farko Haidar, wanda a bana ya cika shekara 16 da haihuwa. Da ya sake ta, sai ya auri Aisha wadda 'yar uwarsa ce ta jini daga garin Shika da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna, ta haifa masa 'ya'ya maza uku. Jarumin ya auri matarsa ta uku ne mai suna Maryam daga jihar Nasarawa, ita ma ya sake ta. Sai ya auro jarumar Kannywood mai suna Maryam AB Yola daga unguwar Lugbe da Abuja.
A cikin shekara ta 2013. Kafin nan sun fito tare a cikin fim ɗin Nas. A cikin shekara ta 2015 Zango ya tsallaka ƙasa zuwa garin Gundare a Jamhuriyar Kamaru ya auro Ummul Kulsum, ita ce ta fara haifa masa 'ya mace wadda ya raɗawa suna Murjanatu. Da ya sake ta ne ya auro Safiya wadda aka ɗaura aurensa da ita ranar Juma'a 26 ga watan Afrilu a shekara ta 2019 a masallacin fadar Sarkin Gwandu da ke garin Gwandu a jihar Kebbi. Sun haifi 'ya mai suna Furaira, sunan mahaifiyarsa ne, wadda ake wa laƙabi da Diana a ranar 6 ga watan Nuwamba ta 2021. Diana ce ta bakwai a jerin 'ya'yan Adam A. Zango, maza huɗu da mata uku. Kuma abin lura shi ne, ko ma wane ɗa ne kowane ɗa uwarsa daban take. A lokacin da ya yi aure Adam A. Zango da Safiya, mutane sun taya su murna, yayin da wasu ke tabbatar ɗore suke tabbatar ko in ce suke kokwanton ɗorewar auren nasu saboda yadda ake kallon jarumin a matsayin mai aure saki. Mujallar Fim bata san takamaiman dalilin mutuwar aururrukan Zango guda biyar ba, amma ya faɗi dalilin saɓaninsa da Safiya. A cewarsa tana kasuwanci iri na intanet ne a sirrance ba tare da saninsa ba, kuma da ya hana ta sai ta ƙi bari tare da ɗaurin gindin 'yan uwanta. A bidiyon da ya wallafa cikin Fabrairu ya ce tunda sun zaɓi kasuwanci da take yi fiye da zaman aurenta, ba ni da zaɓi, a kowane lokaci daga yanzu za a iya jin labari mara daɗi. A gafarce ni, wannan shi ne. Saboda ina sananne ba zan kashe kaina saboda mabiyana ko masoyana ba in burge su, ba zan burge su ba in ci gaba da zama da baƙin ciki saboda babu yadda na iya. Sai dai kuma bincike da mujallar Fim ta yi ta gano cewa babban abin da ya farraƙa ma'auratan shi ne soyayyar da Adamu ya yi da jarumar shirin sa mai dogon zango da ya ƙare shiryawa mai suna Asin da Asin, wato Mira Shu'aibu wadda aka fi sani da Junaidiya a cikin diramar Gidan Badamasi. Wata majiya ta buƙaci a sakaye sunanta ta faɗawa mujallar Fim cewa Mira ta zama silar mutuwar wannan aure ne saboda soyayyar da Zango ya yi da ita ta jawo saɓani tsakaninsa da Safiya wadda har ya kai matar tasa ga barin gidan aurenta a Kaduna ta koma jihar Kebbi. Mira ta soma auren Adamu ne kuma shi ma haka, amma ya kasance mahaifiyarsa ba ta so, sannan shi ma ya yi wani bincike, saboda haka dai ya haƙura da aurenta, in ji majiyar. Majiyar ta ce Safiya ta bayyana cewa ita ba ta damu da soyayyarsa da Mira ba, in aure ta zai yi, amma yadda suke yi ba. Majiyar ta ƙara da cewa a lokacin da Softy ta koma birnin Kebbi, Mira ta riƙa faɗa ma mutane cewa saboda ita ne Softy da Adamu suka samu saɓani. To amma ba su tare yanzu, soyayyar tasu ta tarwatse, kuma Mira ta lashe takobin cewa Adamu Softy ba za su taɓa sasantawa ba tunda har ya ci amanarta. A bidiyon da ya saki a farkon shekarar nan, Zango ya nuna ya san irin kallon da mutane suke yi masa na aure-aure, har ya sha alwashin dai har aure sa da Safiya ya mutu, to ba zai ƙara aure ba har abada. Ya ce Ina ganin na gama aure da izinin Allah. Gama aure kuma ina roƙon Allah ya kare ni daga dukkan abubuwan da ke gujewa ya sa ki yin wannan aure. To yanzu da auren ya mutu, za a zuba ido a ga idan ƙara yin auren ko kwa a'a, kuma irin rayuwar da zai yi ba tare da aure ba, matsayinsa na matashi mai jini a jika. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.